Maganar da zan rufe da ita, ita ce maganar da ta shafi kama Dr. Idris Abdulaziz saboda dalilai masu yawa. Abu na farko shine, kamar yadda 'yan uwa suka sani, daga bayan nan, bayan da aka shirya muƙabala, shirin muƙabala sai bai yiwu ba. Sai aka ce wata ƙungiya ce ta je ta shigar da ƙara, tana ƙarar Malam Idris. To yanda aka ce wata ƙungiya ce ta je ta shigar tana ƙarar Malam Idris. Na biyu, mun ɗauka cewa farko matsala ce ta aƙida tsakanin ahlus sunna da sufaye. So daga baya sai muka ga ya tashi daga matsalar aƙida ya koma yin wani abu. Na uku, siyasa ta shigo da kuma 'yan siyasa sun shigo da hannunsu dumu-dumu a cikin abin da ya shafi wannan kes ɗin na Malam Idris yanzu da aka riga aka fara a yanzu. Na huɗu, me yasa muka ce 'yan siyasa sun shigo? Sharaɗin da kotu ta sanya wajen ba da beli ga Malam ainihin wato Idris, sharaɗi ne da idan ba akwai wasu da suke da interest akan kes ɗinsa ba, wanda zan zo in ƙara bayani, babu yadda za a yi a zo a sanya wannan condition ɗin a ce sai an cika sannan za a ba da belin Malam Idris. Sannan zan zo zan yi magana menene ma sharaɗin da ke sa a saka maka condition a ce sai an cika condition kaza za a ba da beli. So kun ga farko ya fara matsala ce ta aƙida, wasu ne suka kai ƙaran Malam Idris, amma yanzu 'yan siyasa sun shigo a jihar Bauchi. Yanzu abin ya canza dabashan, ya tashi daga matsalar aƙida, wasu sun shigo cikin matsalar suna so sai an biya musu buƙata. Na biyar shine matsalar yanzu ta koma daga aƙida, ta tashi ta koma ainihin wato siyasa a yanzu. Na shida shine sai kes ɗin ya juya, sai aka ce yanzu ana ƙarar malam ne akan public disturbance. Abinda aka ce kenan, ana ƙarar shi akan ta da hargitsi da hayaniya da rikici da kuma rigima. Na bakwai, shin Malam Idris yana da makaranta, yana da kuma masallaci? Shin mutanen da yake zaune a unguwar da yake ne akwai masallacin 'yan ɗariƙa a gurin? Sannan a inda ya kafa makarantarsa akwai makarantar 'yan ɗariƙa a gurin ko masallacinsu da suke alaƙa da shi da yake tayar musu da hankali? Ko a inda makarantar Malam Idris take akwai masallacin 'yan ɗariƙa da makarantarsu, ko mutanen unguwa ne suka rubuta suka je suka kai wa gwamnati cewa akwai public disturbance yana tayar da hayaniya a gurin? Idan ba masallacin 'yan ɗariƙa a gurin, babu makarantarsu a inda yake masallacin shi, idan ba masallacin 'yan ɗariƙa a inda makarantar shi take, me ya kawo maganan cewa wai yanzu kes ɗin ya tashi daga yanzu maganan public disturbance ake? Abu na bakwai shine wannan mutanen unguwa ne suka je suka kai ƙara, suka rubuta suka ce yana tada hayaniya, ko wata ƙungiya ce da dama yana da saɓani da ita aƙida su suka je suka kai wannan ƙarar? Abu na takwas, Malam Idris yana da kamfani na security, kowa ya sani. Kuma kamfanin nan na security yana ɗauke da bindiga irin wacce gwamnati ta ba da lasisin ana iya ɗauka. Kafin gwamnati ta yadda ta baka dama ka kafa irin wannan kamfanin, sai ta yi duk binciken da za ta yi a kanka, kana iya ko baka iya. Sannan ko ta baka, idan bincike ya nuna daga baya an samu matsaloli, tana iya revoking ɗin license ɗin ta hana. Da aikin da kamfanin security Malam Idris yake a cikin garin Bauchi da wajen garin Bauchi. Abu na takwas shine wannan: yaushe ne aka taɓa kama Malam Idris da hannu tare da yana da kamfani na security da suke ɗauke da makamai ga wani abu wanda yake da alaƙa da rikici ko rigima? Mutumin da yake da waɗanda suke da bayan shi suna ɗauke da makaman da gwamnati ta yadda a riƙe.
Ba a taɓa samun shi mutanen shi sun dai sun kai ma wasu hari ba, sun kashe su ba bisa ƙa'ida ba, ko an ci zarafin wasu. To ta yaya za a ce ya zo kuma ya tada hargitsi cikin mutane? Abu na 10, dalilin da ya sa muka ce gwamnati ta shigo ciki wajen sharaɗin da aka sa wajen abin da ya shafi condition ɗin belin Malam Idris. Malam Idris, kowa ya sani cewa dalilin da ya sa ake sanya condition saboda in ana tunanin in an ba da belin ka za ka gudu, wanda ya sha yin kyasa-kyasai a baya. Malam Idris bai taɓa guduwa ba, kuma wallahi na tabbatar da cewa babu yadda za a yi a ce wai dan an ba da belin shi ko ba kowane condition wai zai gudu. So sharaɗin da gwamnatin Bauchi ta zo ta sa, kotu ko wannan kai na ce sharaɗin da kotu ta sa, mutane Allah ya ba su hankali, ba wawaye ba ne, suna fahimtar cewa wannan sharaɗi ne da kawai wani ke ba su direction ga abin da ake so su. An zo an ce sai wanda yake permanent secretary ne a gwamnatin jihar Bauchi, wanda kuma kowa ya san cewa wannan sharaɗin idan ba gwamna ba ne iya da cewa wani daga cikin wanda yake da wannan matsayin ya sa hannu Malam Idris ya fita, ba zai fita ba. An zo an ce sai mai sarauta kaza wanda i mallaki dukiya kaza, sai ya zamanto a dokance an ba da takardar beli. Abinda Larabawa suke cewa alqahu fil yammi ma'akufan faqala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. In kama hannunka in ɗaure, sai in ɗauke ka ruwa in jefa, sannan in ce maka to ka shedinka kada ka kuskura kuma ka faɗa ruwa. To abinda aka yi wa Malam Idris kenan. A doka a rubuta an ce an ba da belin Malam Idris, amma kuma sai aka kawo wani condition ɗin da ba za a ce an hana belin Malam Idris ba, amma ga wani condition. Abin da aka yi kenan. So muna so mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sani, Bala Ƙaura, yadda kowane ɗan Najeriya yake da ‘yanci da iko ya rayu, tun da case yana kotu, to a ba da belin Malam Idris, condition ɗin da aka sa a cire. In ya so a koma kotu a ci gaba da yin wa, a ci gaba da yin case, ita ce ka'ida. To da haka ba yadda za a yanzu mu gamsu cewa wai ba wai wasu 'yan siyasa ba ne yanzu suke da tsare da Malam Idris saboda biyan buƙatar su. Eh? Ba criminal offense ba ne. Tunda ko haka ne, ba yadda za a yi mu gamsu da wannan magana. Ta ƙarshe da zan faɗa zuwa ga Bala Ƙaura, ni da Malam Idris ya faɗa mu, mun yi fira da shi. Na san irin gudunmawar da ya baka, kai ma ka san irin gudunmawar da ya baka. Tazarce da kai a yanzu, ba dan da ka samu damar tsayawa a matsayin gwamna na farko ba, da baka samu damar da kai tazarce ba. Malam Idris a farko wasu malamai ya saba da su a waccan gwamnatin da take ci, ya tsaya a lokacin da babu gwamnati a hannunka yake sai an yi ka. 70% 70% na gudunmawar da ka samu ka zama gwamna a cikin ta, Malam Idris ne ya bayar da ita. Malam Idris ya yi hidima da kuɗin shi a kanka. Ina so in sanar da gwamnatin jihar Bauchi ko zuwa ga Bala Ƙaura shi shi kaɗai, a ƙa'ida ta rayuwa, ko da yanzu saɓani ya haɗa ka da Malam Idris na siyasa, kai ka ɗauki wani ɓangare, shi ya ɗauki wani ɓangare bisa ga wani dalilai, bai kamata ba a rayuwa duk mutumin da yake ɗan kirki ne, ɗan halar, baya manta halacci. An kama mutane a Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma saboda sun mai alheri a baya, wallahi annabi bai manta da alherin da suka mai ba, sai da annabi ya saka musu. Ina kira zuwa ga mai girma gwamnan Bauchi, ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah, ka tuna cewa Malam Idris yana da alheri a kanka da maka. Ka tuna cewa tazarce da ka samu kai a yanzu, da baka zama gwamna a karan farko ba, da ba maganar tazarce ake yi ba. Wannan alherin da ya yi maka a baya bai kamata ka manta shi ba, bai kamata ba yanzu a kawo condition a sa wanda kawai mun riga mun fahimci cewa Wulaƙanta Malam Idris kuke so ku tozarta shi, belin shi ne ba kwa so a bayar, kuma ya saba ma ƙa'ida ta mutumin da ake so a ba da ainihin wato belin shi. Idan wannan nasihar da muka yi maka ka ji, ka ba da kotu ta yi aikinta wa Malam Idris adalci, case an riga an kai Malam Idris kotu, a ba da belin shi, a sa rana a ci gaba da shauraren shari'a, ka zauna lafiya. In kuma ka ƙi wa Malam Idris adalci, da wanda ya goyi bayan ka dama a siyasa da wanda bai goyon bayan ka ba, har wanda ba musulmi ba a jihar Bauchi suna da haƙƙi akan ka na kai musu adalci. To wannan kuma ba abin da za mu faɗa maka sai dai mu ce ka jira lokaci kawai. Ba kai kaɗai ba ne gwamna a jihar Bauchi, wasu sun riga ka, kuma za ka tafi daga kan kujerar gwamna kuma wasu za su zo. Wannan ni shine kiran da nake yi. Saboda haka 'yan uwa da suke bibiyar karatuttuka daga ƙarshe, ku saka Malam Idris cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abu Allah ya sa ya ci jarrabawa, sannan Allah ya ɗaga darajarsa da shi duniya da ainihin wato lahira. Abinda Allah ke sa wa ɗan adam na damuwa sanda ya samu kansa cikin irin wannan yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya cire masa shi. Wannan shine zancen da zan yi da kuma kiran da zan yi. A insha Allah, sai in Allah ya kai mu gobe, za mu sake haɗuwa da 'yan uwa a irin wannan lokacin, za mu gabatar da halka ta biyu a wannan littafi na as-su'alu wal jawabu fi iktisari ahkamil tariqatul fudla. Kuma da gargazar biɗa ba za mu daina ba. Dama mun ce muku Allah ya kai mu bayan sallah, kun ci bashi za ku biya wallahi. To kuma gashi nan yanzu an fara da izinin Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.